Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji wahala ta sa ƙasar Isra'ila ta fara neman agajin gaggawa da ƙasashen duniya sakamakon rugurguza da ƙasar Iran ta yi mata. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Mai magana dan yawun sojin Iran ya bayyana cewa ƙasar Iran ta samu nasarar lalata radar ɗin Isra'ila tare da makaman masu kakkaɓo makamai, wato air defense system masu yawa. Hakan yasa ita Isra'ila take neman agaji da ƙasashe. Gargaɗin da muka yi ga dukan ƙasashe, ciki har da Amurka. Ba za mu ƙyale kowane kalar jirgin yakar agajin makamai zuwa Isra'ila ba. Duk jirgin da muka gani muka zargi yana ɗauke da makamai ya sauka a Isra'ila ko ya saya a tashar ruwa ta Isra'ila, to za mu kai masa hari nan take. Hakan na zuwa ne yayin da rahotanni sun tabbatar da cewa Iran ta sake harba makamai masu linzami kan ƙasar Isra'ila a safiyar ranar Lahadi 24 ga watan Yuni na 2025. Wannan martanin na zuwa ne sa'o'i kalilan bayan Amurka ta jefa bumabumai kan wuraren nukiliyar Iran guda uku. Al Jazeera ta rawaito cewa sojojin Iran ta ankarar da mazaunan ƙasar cewa ta hango makamai masu linzami sun tunkaro daga Iran. Al Jazeera ta rawaito cewa rundunar sojin Isra'ila ta ankarar da mazaunan ƙasar cewa ta hango makamai masu linzami sun tunkaro daga Iran. Dakarun sojin na Iran sun bayyana cewa sun gano wani sabon jerin makamai masu linzami daga Iran da ke tunkaro ƙasar, don haka mutane su nemi mafaka. Jim kaɗan bayan haka ne kuma sashin kare lafiyan fararen hula na sojojin Isra'ila ya sanar da cewa mutane za su iya fito daga wuraren ɓuya, alamar cewa harin makaman daga Iran ya ƙare. A nasu ɓangaren, jami'in ba da agajin gaggawa sun bayyana cewa Iran ta yi nasarar jefa bumabumai a wurare 10 a ƙasar Isra'ila da safiyar ranar Lahadin. Wani mai magana da yawon ma'aikatan ceto na Isra'ila ya ce rahotannin farko sun nuna cewa rokoki da ƙwayoyin fashewa sun fashe a wurare 10 a ƙasar. Wannan ya haɗa da yankunan Kamil, Haifa da yankin Tel Aviv da tekun arewacin Isra'ila. Mutum 11 ne aka tabbatar suka jakkata a Isra'ila sakamakon harin makamai daga Iran, kuma yanzu haka suna karɓar kulawar likitoci. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen da zarar mun ɗaura.